أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manyan baƙi da shugabanni na wannan forum, ina muku sallama da sauran 'yan uwa da muke cikin nan masallaci, sallama irin ta addinin Islama: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na biyu, muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a cikin wannan masallaci, masallacin Juma'a na Kado Estate, ƙarƙashin Muslim Forum. Da wannan masallaci muna roƙon Allah ya sa duk abin da za mu faɗa, Allah ya sa ya dace da koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma, ina addu'a ƙasar nan tamu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Abin da yake mana ciwo, Allah ya magance mana shi. Babban abin da ya bani sha'awa game da wannan forum shine tunanin da suka yi na abin da ba a taɓa tunaninsa a Najeriya ba, ko abin da ba a taɓa tunaninsa a Abuja ba, shine a tara mata da nufin a wayar musu da kai dangane da abin da ya shafi rigakafi da cuta da jinya ƙarƙashin koyarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu kuma, a tabbatar musu da cewa idan suka ba da haɗin kai, wannan majalisi da suka fara, in Allah ya sa masa albarka, nan gaba zai iya zama makaranta kuma cibiya na matan aure da suke training akan jinya da magani na musulunci. Wannan muna fatan Allah ya tabbatar da haka. Da sai dai barazanar da muke fuskanta shine cikin 'yan kwamiti akwai masu mata ɗaɗɗaya. Wannan ƙalubale ne. Wannan ba mu san yadda za a magance wannan abun ba. Da dai muna addu'a. Sakatare, ya kake kallo na? Ne ba da kai nake yi ba. Allah ya sa mu dace. Malaman musulunci sun tattauna dangane da abin da ya shafi cututtuka, sun kasa cuta kashi uku zuwa huɗu. Kamar babban malami Malam Abu Aziz ya rubuta littafi dangane da abin da ya shafi cututtukan da suke alaƙa da cutar da babu abin da ya kamata ya magance sai Alƙur'ani da sunnan Annabi Muhammad. Ya tattauna akan wata cuta kuma da ya ce ƙur'ani da sunna zai yi tasiri, amma itatuwar da Manzan Allah ya faɗe su sun fi tasiri sama da kowane magani. Sannan ya sake gangarowa kan cewa akwai cutar da kuma za a iya amfani da shawarar mutanen kirki waɗanda su ba annabawa ba, ba sahabbai ba. Shine kasa magani kashi biyu, ya ce magani akwai nassi, magani akwai tajruba. Nassi shine haddasani an fulani ibn fulani an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Nassi shine an samu daga wane dan wane, shi kuma ya samu daga Annabi Muhammad. Akwai cututtukan da zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Annabi yayi jinyar su kuma Manzon Allah ya ba da magani. In ka ɗauki cutar da tafi wahalar da al'umma a wannan lokaci, shine cutar da take alaƙa da shaidani. Malaman musulunci suka ce babu wanda ya kamata ya warkar da ita sai mutumin da yake kusa da Allah, yake da aƙida. Domin aljani mayaudari ne. Alƙur'ani Allah ya ce aksarahum kazibun, mafi yawansu makaryata ne. Domin aljani ya kai matsayi na fitina, aljani ya kai matsayi na sharri, har sun taɓa mitin da su kai hari wa Annabi Muhammad. Manzo Allah yana cikin garin Makka, aljanu suka yi mitin suka ce babu abin da ya dace musu illa su kai hari wa Annabi Muhammad. Lokacin da suka shirya hari wa Manzon Allah, har daga cikinsu wani shaidanin aljani ya ce ya yi tanadin garwashin wuta zai ƙona fuskan Annabi Muhammad. Allah sai ya turo mala'ika Jibrilu, sai ya zo ga Manzon Allah da wannan addu'a. Wannan addu'a malamai suka ce lokacin da mala'ika ya ce wa Annabi ya ce, Annabi bai san gaibo, bai san halin da ake ciki ba. Manzon Allah ya ce, me zan ce? Sai mala'ika ya ce wa Annabi, ka ce a'udhu Bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzulu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqa yatruqu bi khairin ya Rahman. Annabi yana kammala wannan addu'a, Allah ya halakar da aljanun. Sahabin da yake ba mu wani tabi'i labari ya ce misalin da zan maka yadda annabi ya gaya mana halaka su da aka yi ya yi daidai da mutanen da Allah ya ce tarmihim bi hijaratin min sijjin. Shi yasa mai littafin Hisnul Muslim min azkar alkitabi was sunna da littafin Addu'a min alkitabi was sunnati suka ce wannan addu'a ta kenta ma a wajen malaman shari'a, addu'ar da zaka karanta in aljani ya shirya maka kaidi da makirci, Allah ya mayar masa ba tare da ya san martanin da Allah zai masa ba. Wannan addu'a ashe yana gwada mana cewa duk duniya babu addini mai kyau kamar addinin Musulunci. Duk duniya babu aƙida da turba mai kyau irin ta Annabi Muhammad. Yanzu ashe manzon Allah ya zo mana da abin da Allah yake taya ka faɗan abin da baka gani ba. Na malamai suka ce to shaiɗanin aljani fa kenan wanda yake so ya kawo maka hari, ga manzon Allah ya bada jawabi akan maganinsa. To azalimin mutum da yake hanya fa, wanda yana hanyar Kaduna kuma ya yi suna yana wata hanya, an tabbatar da cewa sunansa ya shahara, har ma yana da 'yan sandansa da sojoji irin nasa na 'yan ta'adda, kuma yana iya jin yayi kaza, yana iya jin yayi kaza, ya ci mutuncin wane, wulaƙanta wane. To shi kuma wannan manzon Allah ya bar shi ko ya kawo jawabi a kansa? Imam al-Bukhari ya kawo hadisi da isnadi mai kyau. Annabi Muhammad ya ce wannan addu'a sunansa addu'a man khafa zulma sultan. Addu'an da zaka karanta in kana jin tsoron zaluncin wanda ya fi ka ƙarfi, dan yana da mulki ko shugaba ne na 'yan ta'adda, karanta wannan addu'a. Manzon Allah ya ce in ka karanta wannan addu'a baka gushewa sai Allah ya karya shi, ya wulaƙanta shi. Sahabin ya ce manzon Allah da ya tashi koya mana addu'an sai da ya kabbarori manya kamar haka. Annabi ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu a'adhu min khalqihi jami'a, Allahu a'adhu mimma akhafu wa ahzaru, a'udhu billahi alladhi la ilaha illa huwa al-mumsiki samawati sab'i an yaqa'ana 'ala al-ardi illa bi iznihi min sharri. Wanda yake shugaban wa'annan 'yan ta'addan, manzo Allah ya ce sai ka sa sunansa, sai ka nemi duk sunan da ya dace wanda kake tunani wane ne. Annabi ya ce to sanya sunansa a wajen. Yanzu ka sanya sunansa, sai ka ce wa junudihi wa atba'ihi wa ashiya'ihi min aljinni wal insi, Allahumma kun li jaran min sharrihim, jalla sana'uka wa azza jaruka wa tabara qasmuka wa la ilaha ghairu. Kace Allah kai ne mafi girma da buwaya, Allah kai ne mafi girma da buwaya, Allah kai ne mafi girma da buwaya, Allah ka tsare ni daga dukkan sharrin abin da nake tsoro. Ina neman tsari da sunan Ubangijin da babu wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai Allah. Allah shi ne ya riƙe saman bakwai ya hana ta faɗowa a ƙasa da izininsa. Allah, bawanka wane na kira sunansa ya gallabe mu, ya dame mu. Allah ya hana mu wuce hanya kaza. Allah yana turawa mana kaza. Allah, wane na faɗi sunansa, Allah ka mana maganinsa. Wa junudihi, duk masu makamin da yake tare da su a matsayin 'yan sandansa da sojojinsa, Allah ka mana maganinsu. Wa atba'ihi, masu goyon bayan abin da yake yi, suna wa gefe, ba su tare da shi amma suna goyon baya, Allah ka mana maganinsu. Wa ashiya'ihi, waɗanda suke taimakawa suke sponsorin, Allah ka mana maganinsu. Minal jinni wal insi, aljanun cikinsu da mutanen cikinsu. Allahumma ya Allah, kun li jaran min sharrihim. Allah kai kaɗai nake so ka kare ni daga sharrin wannan da na kira sunansa da magoya bayansa. Jalla sana'uka, Allah ka cancanci in yabe ka. Wa azza jaruka, kariyarka kaɗai nake buƙata. Wa tabara qasmuka, sunayenka masu girma ne. Wala ilaha ghairuk, ba zan taɓa neman taimakon kowa ba a wannan hali da muke ciki na rashin bin hanyar kaza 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 sai kai ya Allah. Akwai tauhidi ko babu? Yanzu manzo Allah can ya baka magani akan aljanin da zai kawo maka fitina baka ganin sa, nan kuma ya baka addu'a akan mutumin da kansa ba kana ganin sa amma kana tsoron sa, sai baka addu'a. Akwai aqidar da yake ta manzo Allah daɗi?
Da kun ga wannan duk yana daga cikin magungunan musulunci. Da shi yasa Malam Ibn al-Qayyim al-Jauzi ya ce Annabi Muhammad a lokaci ɗaya abu biyu yayi, Annabi ya bada magani kuma ya bada musulunci. To wannan addu'a da muka karanta na farko, malamai suka ce wannan addu'a idan magidanci ya riƙe shi ya haddace a cikin gidansa, suka ce ku saurara ku ji, suka ce wa hadhihi ta'awuzat wa da'wa wa ruqa yu'aliju biha min as-sihr wal ayn wa masul jan wa jami'il amrad fa innaha ruqa jami'atun nafi'atun bi iznillahi ta'ala. Suka ce wannan kalma da manzon Allah aka koya masa ya karantar da mu, ruqa tofi ne da addu'a da neman tsari a wajen Allah akan abin da yake damunka na as-sihir, cutar sihiri da aljani da kambun baka, wa jami'il amrad, da kowane irin ciwo, in ma ba aljani bane, in ma ba sihiri bane, amma ni na san ban da lafiya, to na yi tawassuli da sunan Allah. Me kake cewa? A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Ina neman tsari da sunayen Allah cikakku, Allah ya tsare daga dukkan sharrin abin da Allah ya halitta, abin da ya sauko ne daga ƙasa, abin da yake yawo cikin dare bani ganin sa, abin da iska yake bi, abin da yake hudowa ne cikin ƙasa, duka ina neman tsari Allah ya bani kariya a kansu. Fa innaha, domin wannan addu'a da manzon Allah ya faɗa, ruqa tofi ne, nafi'atun mai amfani, bi iznillahi ta'ala. To sai mu ɗauki cuta guda biyu mu tattauna kafin mu shiga sauran cututtuka. Sai mu duba hadisin da manzon Allah aka tambayi Annabi Muhammad cewa ya Rasulallah, wace cuta ce tafi illa ma al'umma na ƙarshen zamani? Annabi sai hararo su cuta guda biyu, sai ce cuta mafi girma ita ce al'ainu, cutar kambun baka. Na biyu kuma cutar mai alhasad, cutar hasada. Wato ita kambun baka da manzan Allah ya tashi jawabi a kai, malamai suka ce Annabi ya ce me shi ma bai san yana da shi ba. Cutar kambun baka, manzan Allah ya ce in ta yi tasiri tana iya kashe mutum. Kaga mutum lafiyayye kawai sai ya je ɗaki ya ce ya mutu. Annabi ya ce dabba da ƙoshinsa da kyansa, ido in ya masa yawa, Annabi ya ce sai ya kasa, sai a yanka. To kambun baka, malamai suka ce daga cikin halitta na dabbobi ma akwai macijiyar da manzan Allah ya faɗe su su biyu, ɗaya mai zane a baya, ɗaya mai guntun wutsiya. Annabi ya ce waɗannan macizai kambun bakan da ke jikinsu in suka kalli mace mai ciki, cikinta sai ya zube. Annabi ya ce in ya kalli mutum sai ya makance. In kuka haɗa ido biyu da shi, Annabi ya ce sai ka makance. Ya sa manzo Allah baka da irin waɗannan addu'a, irin su bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, a'udhu bi kalimati llahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Dukkan manzo Allah sai baka waɗannan addu'o'in. To ita kambun baka, malamai da yawa suka ce cuta ce wadda take illa ma al'umma, domin so da dama iyaye suna da cutar kambun baka akan 'ya'yansu ba sani ba. So da dama abokai suna da cutar kambun baka akan 'ya'yan abokansu ba sani ba. Yasa malamai suka ce wato idan aka samu mutumin da cutar kambun bakansa ta yi yawa har ya gane yana da kambun baka, suka ce irin waɗannan akan samu wasu shaiɗanun aljanu ma suna alaka da su. Suka ce duk mutumin da kambun baka ya daɗe a jikinsa, za ka samu aljani, tsohon aljani da ya gaji da marar lafiyan aljanin da yake yawan laulayi suna alaka, suna hawa kan wannan mutumin. Yasa in mai kambun baka ya kama mutum har ya tabbata bakinsa da idansa ya tasiri akan mutum, suka ce to in aka dace aljanin da bai da lafiya, mara lafiyan aljanin ne a jikinka ya hauka, sai mutum ya wayi gari ai ta jinya, ai ta zuwa asibiti, ai ta tesis, ai ta wahala, ai ta wahala, ai ta ruƙuya aljanu, a ba shi bane. Idan kuma tsohon aljani ne, sai ka yi ta samun cututtuka, yau a ce ciwon gwiwa, yau a ce baya, yau a ce kaza, yau a ce kaza. Suka ce to duk waɗannan bayi da wani magani a musulunci sai irin waɗannan azkar da manzon Allah ya ba mu, addu'an safe da addu'an yamma. Kambun baka, wani malami ya yi dogon bayani dangane da hatsarin da yake jikin mutum akan ɗansa.
Yace so da dama akan samu mata bakinsu yana tasiri akan 'ya'yansu. Yace wata mata tana ba ma ɗanta nono, ashe tana da kambun baka bata sani ba. Ɗan yana cikin shan nono kawai sai ya cije ta, yana cizanta sai ta razana, sai ta ce kai da nake ƙoƙarin yaye ka har ka cije ni. Sai ta bincike, ashe tana da kambun baka, sai kan yaro ya karye, sai rashin lafiya. Aka yi ta magani aka rasa, sai aka je wajen wani mu'alaji shar'i, wani mai magani na sunna. Ana zuwa wajensa ya kalli yaron sai ya tambaye ta, ya ce babu wani abin da ya faru, baki je gidan biki ba, baki kaza ba? Ta ce babu inda na je, ina cikin gidana. Sai ce to za ki iya bani jawabi? Za ki iya bani jawabi menene sabab na abin da ya sami yaron nan? Ta ce to na san dai ina bashi nono, cikin nono da nake bashi sai ya cijan. Yana gama cizo na sai na fisge shi, na ce kai da zan yaye kama yanzu? Ya ce to anan aka samu matsala, kina da kambun baka, kambun bakan ki ya hau kan ɗanki. A take a lokacin sai aka sa ta ta yi alwala a cikin baho babba, sai aka ɗauki yaron sai aka sa shi a ciki, aka masa wanka, sai aka masa azkar. Ba a wuce minti kaɗan ba sai yaro ya farka, sai ya ci gaba da shan nono, sai ya dawo lafiyayye. Ashe wannan ya yi daidai da cikin Kitabut Tauhid. Sahabin manzan Allah wanka yake, wani sahabi ya ga bayan sai ya ambaci kyan bayan, sai ya faɗi kamar zai mutu. Aka kai shi ga Annabi Muhammad. Manzan Allah ya ce me ya same shi? Suka ce ai wane ne ya ga bayan sai ya ba. Annabi ya ce me yasa kuke cutar da ƴan uwanku da bakunanku? Daga yau duk abin da ka gani a kanka ko dukiyanka ko iyalanka, ka yi addu'an albarka, ka ce ma sha Allah la quwwata illa billah Allahumma barik alai. Annabi ya sa shi yayi alwala, yana yin alwala aka ba shi wanka, Allah ya warkar da shi. To wannan addu'a yana da kyau kowa ya haddace. To sai aka samu wani malami ya rubuta littafi, sunan littafinsa Kaifa Nurabbi Auladana. Ya iya ƙoƙari wajen tattaro matsaloli na rikicin cikin gida, tun daga kan matsalan shaye-shayen yara, ƙin karatun boko, ƙin gudun islamiyya, yaro ya fi ƙarfin gidansu, 'yan sace-sacen cikin gida. Ya tattauna wannan matsala ƙarƙashin shari'a. Ya ce duk lokacin da kake da ɗa ko kake da 'ya ya fi ƙarfinka, bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, duk wani gwargwadon tarbiyya kana yi, ita sai ka ɗauki siffar bishiyar dabino da manzo Allah ya faɗa. Annabi ya ce duk hatsari, duk rani, duk damuna, bishiyar dabino ba ta kaɗewa. To mumini duk abin da ya same shi sai ya tunanin Allah ne ya jarabe shi kuma Allah ne zai kawo masa mafita. Sai ka fara zama ka yi tunani. Irin waɗannan yara malamai suka ce so da dama wani lokacin tun suna ƙanana suke samun attack na kambun baka ko cutar hasadar aljanu, amma bai fara bayyana ba sai da suka girma. Menene dalili kan haka? Hadisin Annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce magriba na yi kowa yi ƙoƙarin riƙewa ne ɗansa. Annabi ya ce in ba ku riƙe ba suwa za su cutar da su? 'Ya'yan aljanu. Malamai suka ce a wannan lokacin gaban aljana, ɗan aljani da ɗan ɗan adam in suka haɗu, hasada na ɗan aljani ko hasada na uwar aljana za ta iya cutar da ɗan, amma kuma alamar bayyanar cutar ba ta yi ba sai ya fara balaga ko ta fara balaga. Lokacin da zai amfana sai fitinar ta bayyana, nan kuma sai ka rasa daga ina ka samu matsalar. To maganin wannan shine sai ka dawo akan maganin kambun baka da hasada. In banda hasada me zai sa haka kawai aljani ya cuci ɗan adam in banda hasada? Wasu yaran kuma malamai suka ce a'a, tun yana ƙarami uwar da uban suka jefa shi cikin bala'i. Dan ka haifi ɗa a tsakanin anguwa, Allah ya masa kwarjini da kyau, shikenan ka fito da shi, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka. Lokacin da ake ɗaukan yaron nan wani bai iya addu'a ba. Lokacin da ake kallon yaron nan wani shi burge shi yaron yayi, zai faɗi kalmar da bai sani ba. Suka ce to wannan ma tun yana ƙarami ma fitina zai iya kama yaron. Wani kuma uban ne yake zama cikin majalisi ko a anguwa ko Asabar da Lahadi ko wani waje, sai kawai ba da labari, ai duk cikin 'ya'yana ba mai ƙoƙarin wani, ai a islamiyya ma na kaza ya zo, ai ya gama haddansa, ai makarantar boko ma yayi na kaza, ai yanzu jam na sa shi ya je yayi, ai yana da kaza. To kana da kambun baka, ka rushe shi gaba ɗaya. A gefen kuma akwai abokin uba da yake da cutar hasada. Dan me yasa ɗansa ya fi ɗana, alhalin makarantar ɗana ya fi nasa? Shi yasa Allah ya ce wa min sharrin hasidin.
Shikenan in ga kambun bakan uba, ga hasadan abokin uba, aga shikenan jam'iyya biyu sun haɗu marasa ƙarfi. Me zai ja haka? Fitina. Abin da ya rage ma yaron shine duk abin da ya fara ba zai iya ba. Alaman kambun baka a jikin mutum, malamai sun kawo alamomi da yawa. Na farko shine lalacewan al'amura ga ɗan adam. Na biyu shine rashin daidaituwan magana da tsari, in karatu yake ya daina. Kuma suka ce alaman baki na jikin yaro ɗan shaye-shaye shine in ya je gama shaye-shayen gida zai dawo ya kwanta, kuma in ya dawo ana masa faɗa inda ka san ɗan wiwi haka zai nutsu, kuma ana gama faɗan zai kuka ya komai, amma gobe in ya tashi abin da zai saya fi na yau. Amma da zaka zaunar da shi kana tambayansa, a ransa bai san abin da yake. Suka ce fihi ainu. To sai mu duba mu ga yaran mu irin waɗannan fa. Sannan malamai suka ce akwai kuma cutar hasada ta family, ta cikin gida. Shine a cikin 'ya'yanka guda biyar sai ya bayyana kafi son wane. To fa abin da ya samu Annabi Yusuf zai iya samunsa, ko su haɗe masa kai, ko su masa mafi ƙanƙanta shine su ce za su masa wani barazana, ko a samu wani ya cutar da shi. Ko ga dai Annabi Yusuf annabin Allah ne, ɗan annabi ne, amma ku ga jarabawan da ya same shi saboda uban na sansa suka shirya aje a kashe shi. Ita kuma ya mace, malamai suka ce mafi girma ita ma baki da ido zai iya jefa ta shaye-shaye. Amma mafi girma aka ce su an fi zargin cuta guda biyu ya fi kawo musu cikas. Shine tun tana karama ta ci karo da hasadar cutar aljani, sai ya zama mata ashiq, mana aljanin sai ya zama santa yake yi, sai ya zama duk lokacin da aure ya taso mata abin zai rikici, duk lokacin da hidiman karatu ya taso rashin lafiya, za ta samu kanta kuma cikin tsana. Tsakaninta da mahaifinta babu wani alaƙa, tsakaninta da uwarta babu alaƙa. Kullum a cikin gida za ka ga ita keɓe kanta take, ta shiga ɗaki ta kulla kanta, a tambaye ta me take bata sa abin da take yi ba. To wannan ma malamai suka ce wannan addu'a da muka karanta shine abin da ya kamata kowane magidanci ya zauna duk garin Allah in ya waye, ana so azkar na safe da yamma ka yi. To sai kasance ɗanka ya fi ƙarfinka, ‘yarka ta kama wani hanyar da bai gamsu a zuciyarka ba, sai ka samo ruwa mai kyau. Malamai suka ce inda ruwan Zamzam babu laifi, in kuma da ruwan sama shi ma suka ce babu laifi. Don ba a same su ba fa, suka ce sai a yi ƙoƙari a samu me, a samu ruwa na rijiya ko ruwan famfo. Amma dai malamai magabata suka ce bai kamata a ce gidan mutum an rasa Zamzam da ruwan sama ba, bai kamata ba. Musamman nan Abuja, kusan ina ga kun fi ko ina ma yawan ruwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Dan ce ma haka an yi kwana 3 ana ruwa a garin nan. To haka duk ruwan da zaka ɗiba ya kamata ka ɗiba. To shi ruwan sama ma malamai da yawa suka ce fihi baraka, wa anzalna minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwa daga sama mai albarka. Shi yasa Dr. Muzaffar ya ce duk cutar da ta ƙi warkewa a jikin mutum, duk ciwon da ya ƙi warkewa a jikinka, ya ce kawai in ana ruwan sama fitar ruwan sama ya dake ka tun daga riganka har ƙasa ka jiƙe, ya ce kai na sati ko kwana 3, ya ce duk cutar da take jikinka sai Allah ya fitar da ita. Ya sa ku duba ɗan ƙauye mana wanda yake dawa daga gona ruwa na dukansa, ku dube su mana ku gani. Sunna ce tawa ta Annabi Muhammad. Mana duk wani abin da ya kasance akwai albarka a cikinsa, malamai suka ce to akwai magani. To yanzu a ƙarƙashin waɗannan, mecece rigakafin da ya kamata in yi ma iyalai na, kai ma iyalanka dangane da Allah ya ba da kariya? Suka ce na farko shine ana buƙatan kai magidanci ka nemo qasdal hindal bahari. An tambayi manzan Allah menene shi, yace fa inna fihi sab'atu ashfiya. Annabi ya ce yana warkar da cuta guda 7. Cuta ta farko, qasdal hindal bahari yana maganin cuta na rabin jiki. Da manzan Allah ya ce cuta guda 7, likitocin addini sai da suka binciko kowane ciwo guda ɗaya ƙarƙashin wannan hadisi. Na farko suka ce tana da tasiri akan cuta na rabin jiki. Na biyu suka ce tana da tasiri akan cuta na amradil qalb da amradil qabdi, ciwon hanta da ciwon koda. Na huɗu suka ce an gano tana da tasiri akan irqun nisa, shi ne duk matan da take da matsalar mara ko mahaifa ba ta aihuwa. Na huɗu aka ce huwa ta'athir min da'afil jinsi, haka ɗa namijin da yake da matsalar ɗaukewar sha'awa ko cuta, Shi sa wani likita ba musulmi ba ne, ana ce masa Professor Az, ya ce shi fahimtansa ga garin kustul hindi, da turanci suna ce masa costus powder, ya ce za ta yi maganin prostate enlargement bisa binciken sinadaran da yake ciki. Ya ce sai ta warkar da prostate kuma za ta warkar da UTI. In a larabci an ce tana maganin dha'aful jinsi min asbabul udwi, wanda cuta na UTI ya yi causing, ya ce to in aka dage da sha yana maganin prostate enlargement. Sannan kuma suka ce ahsan shine mafi inganci min ilaj mubtilatu sihir, shine mutumin da ake tunanin cutar sihir a jikinsa, suka ce qussul hindi tana da tasiri. To wannan qussul hindi sun yi bincike a kai, masana ilimi na itatuwa a zamani, sai suka ɗauke shi suka shiga da shi ɗaki na bincike, sai suka gane cewa qussul hindi huwa abdal wa ahsan min ilaj amrad tanaffus. Suka ce duk wani cuta wanda take alaka da huhu, in kana shan garin qussul hindal bahari, a bincike ba na malaman ilimi na addini ba, a bincike na itatuwa na zamani irin su Ibn Baida, irin su Dr. Muzaffar, suka ce duk mutumin da yake da matsala na cutar da take alaka da huhu, irin su asma, irin su pneumonia, irin su bronchitis, irin su pneumonia, suka ce rabin ƙaramin cokali a ruwan zafi sau uku a wuni, a sati 2 ana samun waraka, amma sai Allah yadda. To ya suka ce to tunda manzo Allah ya ambace ta a matsayin bakwai, yanzu duk magidanci ana so ya samu garin qustul hindal bahari ya ajiye a gidansa. Na biyu sai ya samu habbatis sauda. Annabi ya ce shifa'un min kulli da'in illa sam. Annabi ya ce babu cutar da ba ta magancewa sai cuta biyu, mutuwa da tsufa. Yanzu ka samu qustul hindi, sai ka samu kuma me? Garin habbatis sauda. Na uku suka ce ka samu sana, wato ita sana maki manzan Allah ya ce sana wa sanawat, alaikum bi sana wa sanawat. Annabi ya tara matan Madina ya ce na hore ku da amfani da sana wa sanawat, shine sanamaki da habba da zuma. Annabi ya ce ku sani mata, babu cutar da za ta dame ku face Allah ya warkar da ku ta hanyar sana wa sanawat. To sai ka nemo garin sanamaki, amma ka yi ƙoƙari ka nemo wadda ya kasance ya fito daga ƙasashe wadda aka aminta da su. To yanzu ga garin kusul hindal bahari mun samu. To amma kamiya dosage nasa ya kamata. Kusul hindal bahari very bitter, yana da ɗan ɗaci. Aƙalla ana so mutum ya samo cokali guda 4 sai ka ajiye. Garin habbatus sauda sai ka samo kaman cokali guda 5 sai ka ajiye. Garin sanamaki sai ka samo kaman cokali 3 sai ka ajiye. Sai kuma ka samo zuma wanda bai wuce lita guda ba, sai ka haɗa su waje ɗaya. In ka haɗa sai a gauraya. Idan aka gauraya sai ka ɗauki asalin wannan zuman sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwala, ka yi nafilarka da ka saba na dare, sai ka yi tawassuli da waɗannan. Allah ya ce alƙur'ani shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah ya ce alƙur'ani waraka ne da rahama ga wanda ya imani da shi. Suka ce sai ka yi isti'aza da basmala, sai ka karanta Fatiha, sai ka karanta ayatul kursiyu, sai karanta amanar rasul, sai karanta qul ya, sai karanta qul huwallahu ahad, sai karanta qul a'udhu birabbil falaq. Amma qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, in ka zo wa min sharrin hasidin idza hasada sai ka yi so 7, wa min sharrin nafathati fil uqad sai ka yi so 7, min al jinnati wan nasi sai ka yi so 7. Suka ce sai ka karanta wannan addu'a, sai ka ce a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, sai ka yi so 3. Sai ka ce a'udhu bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, shi ma sai ka karanta so 3. Sai ka karanta Allahumma rabban nas azhibil ba's washfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama, sai ka karanta so 3. Sai ka karanta wannan addu'a na bismillahi alladhi la yadhurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, sai ka karanta so 3. Sai ka karanta addu'ar da aka koyar da manzon Allah lokacin da yayi mummunan mafarki, sai ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Sai ka karanta a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun Wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzulu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqa yatruqu bi khairin ya Rahman. Wannan addu'o'i da azkar da ayan Qur'ani da ka karanta sai ka ajiye. Suka ce duk wata fitinar da take damun dan adam, in dai mutum ne da aljani da cuta, Allah baka maganinsa. Ita kanta zuma, Alkur'ani Allah ce fihi shifa'un linnasi. To anan malamai sun kai kawo dangane da mai diabetes zai sha zuma ko ba zai sha ba. Suka ce bisa nassin Qur'ani Allah ya ce waraka ne, zai sha. Amma yadda al'amari ya zamto faman ittaqa shubuhati, yadda aka samu matsaloli, kar ka je mutum ka bada fatawa a je a samu zuman da bai da inganci ya zo ya samu jarabawa. Aka ce to sai ka ce ya haɗa waɗannan garurrukan shi, sai ya dinga shansa a cikin ruwa, ruwa kuma kawai ruwan zafi. Amma kan miya suka ce duk shadda za ka yi kar ya wuce girgijen ƙaramin cokali. Suka ce ana so ya sha da safe qabla al-futur, ya sha kuma da yamma. To wannan suka ce idan ɗan adam yana da cuta na masul jinil ashiqa, akwai namijin da kullum in ya kwanta yana mafarkin saduwa da mace kuma bai da sha'awa a wajen matarsa, to wannan shine maganinsa. Akwai namijin da kuma a wala ba aljana ce take damunsa ba, kawai lalura ce ta yau da gobe, cuta ce a jikinsa, ya yi magani, suka ce fihi shifa'un, wannan ma sai ya warkar da shi. Suka ce a ai yara ne kake da su, kana fatan Allah ya ba su kariya, aljani kar ya shafe su, kambun maka kar ya shafe su, cutar hasada. Suka ce to ai kayi tawassuli da ayan Qur'ani da addu'a, kuma ga manzon Allah ya ambaci wasu itatuwa da wasu abubuwa matsayin magani. Suka ce to bayan ka koya masa azkar na safe, ka bashi wannan a matsayin rigakafi gidanka da iyalanka, Allah sai ya kawo muku mafita. Shi yasa aka tambayi wani malami a Algeria, ana ce masa Abu Raihan, ya ce shi fa bai taɓa ganin mutumin da yake sake da damansa ba kamar musulmi. Ya ce ya kamata a ce duk mutumin da yake da mata da suka wuce biyu ko ɗaya, 'ya'yan da suka wuce shida ko uku, ya ce ya kamata duk ranar weekend, su ƙasar Laraba weekend ɗinsu Juma'a da Alhamis ne, ya ce to ya kamata a ce duk ranar weekend, yanzu kamar munan rajo ba kenan, in ka da a wai misali Juma'a, weekend ɗin ba yana fara daga Juma'a ba, to sai a ce Juma'a in ka dawo daga anguwanka ko abokanka, kafin yaran su yi bacci duk sai ka tara su, sai ka kira uwan, sai ka ce to yanzu ina buƙatar a kamo ruwa. Aka kawo ruwa a ƙaton roba, sai a je a nemo gishiri kaɗan, kada yawa, sai a je a nemo albasa kaɗan sai a sa, sai a nemo kanwa kaɗan, saboda akwai masu hawan jini, gishiri da kanwa zai iya musu illa, sai a sa kaɗan bisinadir. Kai uban sai kai alwala. Yanzu kana so ka magance duk wani kambun bakan jikinka da iyalanka, kana so ka yi rigakafi ma iyalanka kan wani shaidani ko ta cuta, Allah ya bawa gidanka kariya, sai ka ce duk gaba ɗaya iyalan nan a sai katon baf, sai ka ce kowa ya zo ya tsumbula hannunsa a ciki. Kai uba ka yi alwala ka zauna, sai ka isti'aza da basmala kawai, sai ka karanta Fatiha tun daga farko har ƙarshe. Kar ka damu sai ka iya karatu mai yawa. Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran. In Fatiha ka haddace ka karanta, amma zuciyarka tana hararo maka Allah ina tawassuli da sunayenka masu girma, ka bani kariya ga abin da bani so. Allah ina tawassuli da sunayen nan naka fa abin da nake nema fa zaka mun. Kullum in kana roƙon Allah ka hararo abin da kake roƙo, kuma ka dinga gwada wa zuciyarka girman Allah. Ya kake tunani yanzu kana gaban Buhari? Wani irin kima kake tunanin kana tattaunawa da shi? Raini ne ko girmamawa? Fallahu bihi la qizal, Allah ya saba da haka. Laysa kamislihi shay'un. Girmama Allah, bashi matsayin da ya ba ma kansa, yana sa bawa ya samu samun rabo da biyan buƙata. To a taƙaice sai ka karanta Fatiha, in qul huwa ka haddace, ayatul kursi ka haddace, amana rasulu ka haddace, ga dai wannan takaddan addu'a. Ya kamata a ce kowa ya iya haddace wannan, ko baka haddace duka bari ka haddace guda ɗaya. Ɗauki wannan takaddan ka karanta. In aka gama karantawa, waɗannan yaran da suke iyalanka nan, har matanka fa, Suka ce kowa ya ɗauki ruwan nan ya bismillah ya sha. Wanda kuma ake tunani yake da matsala, ku ce ya ɗauki albasan ya ci. Mun tambayi malamin da ya bamu darasi a Sudan, muka ce me hikimar albasa da gishiri da kanwa? Ya ce hikimar shine albasa da gishiri da kanwa tana tasiri ma cutar da aljani ya sa a jiki. Ayan Alkur'ani kuma yana fitar da abin da ido baya gani. Ya ce to in ya ci sau uku sai ya sha ruwan. Sai ku ce ma yaran kowa ya ɗebi ruwan ya shafa jikinsa. Sai ka ɗauki sauran ruwan ka bi duk cikin gida kana bismillahi ukhruj aduwallah, bismillahi ukhruj aduwallah, bismillahi mene? To haka da ka dinga watsawa a cikin gida. Suka ce sammahatul ghariba, mutum yana jin rashin bacci, yara suna razana, ana wane ne, kana yi sai kaga Allah ya kawo maka nutsuwa da kwanciyar hankali. Wannan fa shine alijin nafsaka bi nafsik, shine hanyar da zaka warkar da kanka da kanka ta hanyar sunna. Shi da ake buƙata kowane musulmi ya iya. Da bayan wannan sai magana ta ƙarshe dangane da magani ne tasiri akan kambun baka da hasada. Malamai sun kawo itatuwa da yawa, suka ce tana alaka da cutar da hasada da kambun baka take jiki. Amma duk abin da suka kawo a ɓangaren namiji, suka ce babu abin da ya fi tasiri kamar ashihma asidir. Suka ce ba kaman ganyen magarya da mine ta zargade. Amma wasu malaman kuma suka ce fihi idaf, akwai ƙari akai haka. Aka ce kamar menene? Suka ce kamar mace da namiji wadda kwakwalwar akwai matsala, ko da shaye-shayen ta taɓa kwakwalwan, ko da kana zargin akwai bakinka yanzu ya zama gaula-gaula, ko da kana tunanin rashin lafiyan ciwon kantan ya kai wani matsayi, suka ce ka haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu min babin tajruba. Dama aka ce magani nassi da tajruba. Yanzu menene tajruba? Shine binciken wasu mutanen kirki. Sai aka ce ka samo shih, shine tazargade, ka samo mene? Ganyen magarya. Sai kuma ka samo menene? Hina, shine lalle. Sai kuma a samo mene? A samo kanwa, a samo gishiri suka ce. Amma me kan miyar su? Ta zargade kare wuce cokali 3, ganyen magarya kare wuce cokali 3, amma gishiri da kanwa aka ce kare wuce cokali ɗaya. Ka haɗa su waje ɗaya, ka yi ruƙa, a dama su, a ɗebi ruwan, a shafe kan marar lafiyan, a shafe kan matan. Dr. Abdulna'im ya ce in aka yi wannan shine ake ce masa ɗabakatu, ɗabaka bana wasu mukawwanat aka haɗa akan fitinar da yake cikin kan nan, rashin baccin nan, rashin nutsuwan nan. In ana zargin wani abu ne, an yi tawassuli da ayan Qur'ani. Kuma dama Allah ya manzo Allah ya faɗa cikin harshe mai kyau, ya ce babu wata cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar mata mene? Suka ce to a musu amfani da shi. Wannan yana daga ciki na abin da ya shafi bincike akan cututtuka. To sai abin da ya shafi kuma cutar da ba ta alaka da aljani, ba ta alaka da sihir. Malaman musulunci sun yi rubuce-rubuce da yawa. Babban malaminmu Abu Marwan al-Andalusi ya yi rubutu akan littafi na Annishad wal Quwa wa Shifa fil Agdhiya. Wannan malami ya yi dogon maganganu dangane da abin da ya shafi cututtuka waɗanda suke alaka da ɗan adam. Musamman akwai cututtuka da muke da su waɗanda ya kamata a ce kowane magidanci ya bi wannan hanyar da malamai suka kawo shawarwari. In ka ɗauki cuta na fibroid na mata, akwai binciken tajruba da aka kawo kuma ana samun nasara. Akwai cuta na ƙurhatul ma'addada, shine cuta na ulcer, shi ma ga binciken da aka yi kuma an samu fa'ida a kai da izinin Allah. Ga da'afu dam ko faqratu dam, mutum jininsa yana hawa ko kuma yana samun ƙarancin jini, an samu binciken haka a wajen malamai na sunna. Akwai amradu sukkar, shine cuta na diabetes, shi ma an samu bincike tare da kawo wasu magunguna dangane da abin da ya shafi mafita a kai. Sai kuma abin da ya shafi cuta na sickle cell anemia, cutar sikila, ita ma an samu mafita a kai. Amma abin da yake bani sha'awa da littafin Al'athar wal Kunud li Tibbi Sha'bi, malamin ya ce duk cikin cututtukan da suke alaka da jini, bai ga cutar da Allah ya hore masa maganinta kuma ya fi komai sauƙi ba kamar cutar sikila. Aka ce ko akwai dalili kan haka? Ya ce hadisin Annabi Muhammad. Imani da yadda da cuta tana da magani a shari'a, ya ce shi ne maganin. Shi ne ce an yi bincike an gano duk mutumin da yake amfani da 'ya'yan zogale, 'ya'yan zogale shine moringa seed, ya ce nika su a dinga amfani da shi ƙaramin cokali sabahan qabla al-futur, da safe yaro kafin ya kwanta, a haɗa shi da halib ko laban ko zabadi, a haɗa shi da yogurt ko farm fresh milk, ko kuma a haɗa shi da full cream. Ya ce a ba ma yaro qabla al-futur ma'al asal, a sa masa zuma. Ya ce wannan in aka yi haka aka ba shi so uku a wuni, A ɗauki sati 3 zuwa 8 ana masa, ya ce da izinin Allah ya kaffif, sai an samu sauƙin wannan ciwo da wannan hatsarurrukan da yake samu. Na gaba kuma ya ce an yi bincike an gano akwai wata itaciya wadda mafi yawan masana sun fassara mana ita, suka ce ba kowace ice ake kira ba, ita ce namijin kuka. Mece ce namijin kuka? Kukkuki. Kun santa?